To, assalamu alaikum warahmatullah, yan uwana da jan trader. So da yawan ku kuna trading a kan Solana, kuma kar ku manta akwai wani promo da Solana suka bayar na wani link na abu nan Exxon ne ko mai sunansa. Wadda yanzu haka inda ka yi trading sosai da wannan wallet ɗin naka da kai trading ɗinta na kan Solana. So insha Allah za ka samu sun ajiye maka Solana, maybe baka sani ba. So abinda za ka yi kawai, in ka zo in a Phantom ne wannan, kun ga Phantom wallet ne, za ka zo gurin browser ɗinka. In Solflare ne da kai, shi ma browser ka za ka zo. Gashi nan za ku gani, sai ka zo ka paste link ɗin. Zan ajiye muku link ɗin a cikin group ɗinmu na WhatsApp da kuma na Telegram insha Allah. So idan ka zo kawai za ka shiga cikin sa ne ka buɗe. So kamar da kuke gani, wannan wallet ɗin ina ɗan yin trading da ita sosai. Kuma kar ka ce wai kai claiming sau ɗaya shikenan, a'a. In dai kai trading da yawa ka sake zuwa ka duba, za ka gani. Yanda idan ka duba, gashi na abin da suka ce: Solana blockchain keep your SOL so you can get it back. Suna tara maka Solana wanda za ka iya samun shi kuma lokacin da kake so. Na farko ga abin da suka ce, suka ce total account claim. Idan ku duba nan gurin, kusan mutum account miliyan 22 sun yi claiming din SOL a wannan platform din, wanda tun farkon shekarar nan kun san muka kawo wannan link din. Tun trading din Solana yana zafi zafin sa muka kawo muku wannan link din, amma da yawa sun manta. To matakar in dai ka yi trading da wallet ɗin, kana baka shawara ka zo ka duba, za ka samu Solana mai kyau a ciki insha Allah. Wanda dai kafin mu shiga cikin wannan, bari nuna muku Solana da yake cikin wallet ɗina a yanzu, saboda kada wani ya ce abin ɗin Solana. Gaba ɗaya Solana da ke wallet ɗina, za ku ga cewa na $1 ne, kun gan shi nan. So insha Allah idan muka yi yanzu, za ku ga abin da zan yi claiming. Idan ka shigo shi, wannan shine Solana da aka yi claiming tun daga farawa. An yi claiming din Solana 37,000 da wani abu, mutane sun yi claiming. Kuma idan ka zo nan za ga history, gashi nan wani ya yi claiming, gashi nan, gashi nan, kun kalla nan duka, wani yana claiming da yawa, wani kaɗan. Adadin performance na wallet ɗinka da yawan trading ɗin da take yi. So za ka zo ka samu wannan. Wanda idan ka zo za ka danna nan gurin select ɗin nan ne, in Phantom ne da kai sai ka taɓa, in Solflare ne sai ka taɓa. To kamar yadda kuke gani, bayan ka taɓa sai ka dawo ka sake taɓa nan ɗin, sai connecting wallet. Na san duk tsoffin traders namu sun san da wannan website ɗin. So kawai dai ina yi remember ne, sabbi kuma za su iya zuwa. So idan ku duba, bayan na yi gama abin connecting, za ku ga abin da suka bani. Zan samu 0.013 cent na Solana. Bari mu je cikin ɗaya daga cikin exchange mu na crypto don mu tabbatar da nawa ne 0.013 cent worth of Solana. Jama'a, ku duba yadda BTC ke tafiya, amma altcoin shiru, ba abin da suke motsawa. Ku duba, kusan 70K BTC ya tafi, amma gaba ɗaya altcoin ba abin da suke. Ku duba fa irin yadda ake zazzaga masa kuɗi, amma ku zo ku ga altcoin shiru, ba wanda yake tafiya, shiru, kun kalla. So Allah ya kiyaye, ba dumping nashi za su yi ba, don kuma yana iya faruwa. So idan muka zo nan, misali bari mu ɗauki Solana kamar yadda kuke gani. Bari mu taɓa nan gurin, sai mu ɗauko Sol. Kamar yadda kowa ya sani, ga Solana. So idan muka taɓo muka zo kan Sol, za ku ga 0.013. Kun kalla, kusan dala ɗaya ne da ɗigo bakwai. So at least dai, Allah na tuba, ka zo ka kila idan kana trading da yawa fa za ka iya samun $5, dan akwai wani kuma abun ba wai abu na sa'a ne, dan akwai lokacin da wata wallet ɗina na ga bai trading huɗu ne ko biyar ne a cikin ta, na zo ne claiming kusan 0.1 na Solana tun kwanakin baya. Saboda haka kowa ya zo kawai, kana zuwa nan zaka danna claim all ɗin nan. So kana danna claim, insha Allah za ku ga zai adding akan balance ɗinka na Solana. So akwai transaction abu nan, transaction code zai fito, sai kai verify, sai kai confirmation ɗin shi. Kana yi, insha Allah zai fita ya je adding maka akan Solana ka. Za ku ga cewa Solana nan gurin ya ɓace, za ku ga zai je adding akan Solana na. Kun kalla inda Solana na ya dawo. Wanda idan da za mu dawo, za ku ga cewa a yanzu, bari ku ga mu ɗan yi refreshing ɗin Solana. Yauwa, gashi nan transaction ɗin yana loading. So kun kalla Solana na $1, kun kalli kusan $2 da wani abu ne claiming a yanzu yanzu. Saboda haka duk wanda ya san yayi trading ko trade ko bot, sai idan bot da kake amfani da shi, ka ɗauko passphrase ɗin bot ɗin ko me ake cewa private key ɗin bot ɗin, sai ka zo ka sai ka saka, sai ka ɗauko application ɗin Phantom ko application ɗin Solflare. In ka ɗauko su, in ka zo ka ɗora, ba matsala, zai yi maka. Kun gane ai, nan da yawa da bot suke amfani. So bot nan kuma akwai inda ake ɗaukan private key. To kowanne ne ka ɗauko private key ɗin ko passphrase, sai ka zo ka posta. In ka posta, insha Allahu za ka zo ka abin nan ɗinsa, za ka zo ka claiming ɗin kai ma abin da aka baka. Kun kalla, kusan $3. So guys, Ubangiji Allah ya samu dace.